Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na 16. Sake gyara mata zama ya yi a kan jikinsa, a hankali ya ɗaura hannunsa akan nata hannun, wanda ta sanya ta kare ƙirjinta da su. Cikin wani irin salo ya zame hannunta daga kan ƙirjin nata, take white breast ɗinta masu light peach color nipples suka bayyana. Wani irin abu ya ji ya tafi zir tun daga ƙwaƙwalwarsa har cikin tafin ƙafarsa. Ji ya yi wani irin abu na fusgarsa, cikin matsanancin sha'awan da ke taso masa ya ɗaura bakinsa akan neck ɗinta. A hankali yake bata professional kissing. Ƙam ta kulle idanunta, ba ta jin za ta iya jure ganin fuskarsa. Daɗin abun da yake mata take ji sosai. Hannunsa ya sanya ya tallafi tsakiyar bayanta. Kissing ɗin wuyanta yake yi sosai. Cikin wani sabon shauƙin da ke fusgarsa, ya yi hugging ɗinta ta yanda har ta kai ga chest ɗinsu sun haɗe waje ɗaya. Saukan breast ɗinta akan ƙirjinsa ba ƙaramin zautar da shi ya yi ba. Wani irin numfashi mai sauti ya fesar daga bakinsa, tare da ɗago kansa inda ya manna fuskarsa da nata waje ɗaya. Numfashinsu ne ya cakuɗe waje guda. Hakan ya sanya gaba ɗaya jikinsu ya yi weak. A hankali ya ɗaura labbansa akan nata. Cikin sanyi ya kamo lips ɗinta yana tsotsa. Daɗin hakan ne ya sa ta ƙara shigewa cikin jikinsa. Hannayensa ya sanya duka, inda ya kama gefe da gefen waist nata, a hankali yake murza skin ɗinta, kana yana sakin lips ɗinta. Daɗin hakan ne ya sa ta soma fitar da wani irin breathing, tuni ta fara ficewa a hayyacinta gaba ɗaya ta sakar masa jiki. Yanayin yadda yake sarrafa ta ne ya sanya ta soma jin wani irin ƙaiƙayi akan nipples ɗinta. Labbansa ya sanya, inda ya kamo harshenta cikin nutsuwa, ya ɗaura dukkan hannayensa akan breast ɗinta, tare da yi wa harshenta wani irin sucking mai gigita tunani. A tare suka sauke wani irin zazzafar ajiyar zuciya, yayin da ya sake wani irin numfashi mai kama da groaning. Cikin wani irin salo ya ɗago ta zuwa gaba ɗaya jikinsa, inda ya miƙe kai tsaye ya nufi kan gado da ita. Hannunsa ya kai inda ya switching off na hasken wutan da ke ɗakin. A kan lallausan gadon ya shimfiɗe ta, tare da yi mata rumfa da faffaɗan chest ɗinsa. Idanunsa ya sauke a kan tsarin ƙirjinta da ke matuƙar rikita shi. Sosai yanayin ƙirjin nata ke burge shi. Kansa ya ɗaura a kan kafaɗanta tare da sake mata gaba ɗaya nauyinsa. Hannunsa ya sanya ya ɗago ta gaba ɗaya ta dawo jikinsa. Tanƙwashe ƙafafunsa ya yi a kan gadon tare da ɗaura ta a jikinsa. Hannunsa ɗaya ya tura cikin lallausan gashin kanta, yayin da ɗayan hannun kuwa ya saƙalo waist nata da shi. Lips ɗinsa ya tura a kan nata, a hankali yake ci gaba da sakin lips nata. Sam baya taɓa gajiyawa da kissing daddaɗan laɓɓanta. Domin kuwa wani irin daɗi yake ji idan yana sucking ɗinta, sosai yake jin daɗin lips ɗinta. A hankali ya ƙasa da hannunsa har zuwa kan mararta. Idanunsa ya lumshe sakamakon yadda ya ji hannunsa na zillo a cikin jikinta saboda tsantsi. Sosai ta soma fita daga hayyacinta, don kuwa yadda yake sarrafa jikinta ya zarce misali. Wasu irin hawaye masu zafi ne ke fita daga cikin idanunta, inda suke sauka bisa kuncinta, wanda ita kanta ba ta san da fitowarsu ba. Hasali ma ba ta san hawayen na menene ba. Saboda shagalan da ta yi ba ta san lokacin da ya raba ta da komai nata ba. Cikin matsanancin feeling haɗi da wani irin ciwon mara da ya kawo masa ziyara ya kwantar da ita flat. Bakinsa ya ɗaura akan cikinta, inda ya shiga bata wasu mahaukatan kiss, gaba ɗaya ya ruɗe. Jikinsa har rawa yake. Daidaita jikinsu ya yi tare da lumshe idanunsa. Cikin zaucewa haɗi da fitar hayyaci, ya zare bakinsa daga cikin nata, inda ya saki wani irin groaning mai ƙarfin gaske. Haka yake jin wani irin daɗi na ratsa gaba ɗaya jikinsa. Sosai ya sake zaunar da ita a jikinsa, inda ya shiga bata lafiyayyun kiss kamar wani wanda zai haɗiye ta haka yake yi, wanda daɗinta ya zarce misali. A hankali ya ci gaba da ratsa cikin jikinta. Wani irin abu ne ke ratsa gaba ɗaya jikinsu, su duka biyun. Sake shigewa cikin jikinta ya yi, lokaci guda ya wani irin ƙanƙame ta alamar saukar wannan abun. Jawo ta jikinsa ya yi tare da kwantar da ita akan faffaɗan chest nashi. A hankali ya shiga tapping na bayanta. Kiss ya manna mata akan forehead ɗinta. Kana ya lumshe idanunsa yana ƙara jin wata iriyar soyayyar ta na ratsa jini da jikinsa. Wani irin zazzafar ƙaunar ta yake ji. Ɗaukar ta yayi tamkar wata baby. Ko a wurin wankan ma sai da ya nemi ƙari ita ne ta ƙi, domin wani mayataccen barci take ji. A cikin towel ɗaya ya naɗo su, domin hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Shi ya sanya yake naɗo su cikin towel ɗaya kullum. Aƙalla kusan watan su 5 a ƙasar Istanbul.
Zuwa wannan lokacin, kar ku so ku ga wani irin azababben kyawun da Laila ta yi. Kai har ma uban gayyar kansa shi ma ba a bar shi a baya ba. Sannan suka tattara nasu ya nasu suka dawo gida Naija. Zuwa lokacin kuwa kowa ya san Laila tana ɗauke da cikin Jalal, wanda jin wannan zancen cikin na Laila ya hautsi na duniyar su Momin Fadila da ita Fadilar kanta. Tsananin zallar tsagwarar soyayya ta gaskiya Laila ke samu daga wurin uwar mijinta, Ummi, tare da Hajja Mama da shi kansa Jalal ɗin. Hankalin Fadila idan ya yi dubu to ya tashi. Lokacin da ta yi ido huɗu da kalar zallar soyayyar da Jalal yake zuba ma Laila, da kuma ɗan matashin cikin da ke jikinta, wanda ya ƙara mata wani irin kyau na musamman, sai kuma 'yar ƙibar da ta yi. Bayan dawowarsu sun je Bauchi, a can ma ya barta sai da ta yi wajen kwana 6. Da ƙyar da ya barta don sai da Ummi ta yi da gaske kafin ya ƙyale ta. Ai kuwa Umma ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, ganin yadda rayuwar aure da rayuwar hutu suka sanja mata Maryamanta. Su Inna Ladiyo kuwa zuciya ce kawai ba su haɗiye sun mutu ba, tsabar hasadar da ke cire ransu. Ga kuma DJ wacce take nan haihuwarta yau ko gobe, kuma har zuwa wannan lokacin ta ƙi faɗar wanda ya mata cikin. Haka Laila ta yi kuka sosai, domin dama iriyar rayuwar da ta gudar makannan nata kenan. Kuma dama shi Allah ai ba azzalumin bawansa ba ne, ganewa ne kawai da wasu mutanen ba sa yi. Ta zaga dangi sosai, kowa na alfahari da aurenta. Gidansu kuwa idan kun ga yadda aka mayar musu to wallahi abun ɓata baki ne ma kawai. Ku yi imajin yadda gidan yake a cikin ranku. Tunda ta sauka a garin ƙawarta Rahama ta tare a gidansu. Wani lokacin su kwana gidansu Lailan, wani lokacin kuma su kwana gidansu Rahama. A haka har kwanakinta ya ƙare inda har da kukanta. Kai tsaye Jalal ya yanka mata tiket na Abuja daga Bauchin, inda sai da Umma da baffanta suka yi da gaske wajen rarrashinta, kana ta yarda. Su ne suka mata rakiya har airport, sai da suka ga tashin jirgin, kana suka koma gida cikin tsaleliyar motar baffa, wacce tana ɗaya daga cikin abubuwan da Jalal ya mallaka masa. Godiya da addu'o'i kuwa kullum cikin yi ma Jalal suke da addu'ar Allah ya ƙara haɗe kawunansu, ya ci gaba da shiga cikin al'amuransu. 6:30 PM jirgin su Laila ya yi landing a cikin airport ɗin Abuja. Kai tsaye cikin motocin da Jalal ya turo su ɗauke ta ne ta shiga, domin shi baya garin ya je Kedi ne wani taro. Shi ne ma dalilin da ya sanya shi turo a ɗauke ta ɗin, ba don ya so ba. Motocin suna tsaka da gudu kamar daga sama suka ga wasu baƙaƙen motoci sun sha gabansu, tare da fara sakar ma motocinsu harbi. Cikin matsanancin tashin hankali direbobin motocin suka ɗauko Laila daga airport. Suka ja burki wa'ala dole babu yacce suka iya, domin san babu wani makami da suke tare da shi. Kasancewar ba wai security guards ba ne a ciki ba, iyaka kawai drivers ne. Domin san babu wanda ya taɓa kawo wani mummunan abu ka iya faruwa da su Lailan. Hakan ya sanya san ba a haɗo su da guards ba. Wani jibgegen mutum ne ya diro daga cikin motarsu. Kai tsaye motar da Laila take ciki ya nufa. Murfin motar ya buɗe ya fisgo Lailan waje. Wani irin azababben ƙara ta saki tare da faɗin, "Su waye ku? Me kuke nema daga wurinmu? Ku ƙyale mu mu tafi idan har ba ta roma kanku bala'i kuke son yi ba." Kyakkyawar uban marin da wannan jibgegen baƙin mutum ya ɗauke Laila da shi ne, ya sa ta saurin dafe kuncinta. "Boss, idan fa kuka tsaya sa'in sar nan komai ka iya faruwa da mu." Mutumin da ke riƙe da Lailan ya tsinkayo muryar ɗaya daga cikin yaransu. Hakan ya sanya bai kuma cewa ƙala ba, sai kawai hankaɗa ƙeyarta da ya zuwa cikin tasu motar. Duk yadda direbobin da suka zo ɗaukar Lailan suka so da su ga sun taimake ta, amma sam sun gaza hakan. Duba da cewar su babu komai a tare da su, kuma dama su basa daga cikin security na gidan. Su kawai aikin su driving na Ummi zuwa duk inda take so. Ba ƙaramin uban duka suka sha wajen ƙoƙarin ganin sun taimaki Lailan ba. Da wani irin mugun gudu baƙaƙen motocin suka bar wajen masu black tinted. A jigace su ma suka koma cikin motocinsu, suna rufa ma waɗannan motocin baya. Sai dai me, ƙasa sama sun nemi motocin nan sun rasa. Su kuwa gudu suke tamkar za su tashi sama, bayan sun shaƙa mata wani abu a cikin hankicif, wanda tuni ji da ganinta suka ɗauke. Gudu suke na fitar hankali, haka har suka isa wani tsohon kamfani wanda ya tashi a aiki. Ya yi nesa da cikin gari sosai. Jin saukar ruwa a jikinta mai tsananin sanyi ne ya sanya ta buɗe idanunta a jigace, amma sai dai san bata gane komai ba. Hakan ne ya sanya ta ƙara kulle idanuwan tare da buɗe su a hankali. A take komai da ya faru da ita ya dawo kanta. Da wani irin sauri ta rumtse idanunta tare da buɗe su tana ambaton sunayen Allah a ƙasar ranta. Hasken da ta gani ne ya bata tabbacin cewa lallai safiya ta yi kenan. Ƙaton mutumin da ke tsaye kanta ne ya buga mata tsawa, ganin kamar bata san da wanzuwarsa a wurin ba. Da sauri ta dafe saman mararta da ta ji ya harba mata, sai kuma ta dube shi a jigace, tare da cewa, "Ina son zan yi sallah." Shi ne kaɗai abin da ta ce da shi, domin shi ne kaɗai abin da take son yi.
A tsawace ya ce mata, "Uban wa kika fi sanin Allah kuma?" Kanta ta kawar gefe domin tana jin ne tamkar ta kikkifa masa mari. "Don Allah," shi ne kaɗai abin da ta kuma ce masa. Da hannu ya mata nuni da wani ɗan kwarido. Da ƙyar ta miƙe domin ƙafafunta sun yi mata mugun tsami. Bayan ta idar da sallar ta fara azkar kamar da yadda ta saba. Wajajen 10:30 AM tana zaune a inda take, wasu samudawan mutane suka danno kansu cikin ɗakin. Kowannensu yana riƙe da manyan bindigu a hannunsa. Gaba ɗaya zagaye ta suka yi, ma'ana sun yi mata ƙawanya kenan. Kanta da ke duke ta ɗago tare da ƙare musu kallo cikin dakewar zuciya da irin taurin rai nata. Ta dubi waɗannan manyan samudawan, ta ce musu, "Su waye ku? Me kuke nema a wurina? Sannan me ya haɗin ku da ni?" "Ba su ke da haɗi da ke ba, ni ce nan wadda ya kamata ki ma wannan tambayar, tsohuwar karuwa. Tun da har kika san yadda kika yi, kika raba ni da mijina abin so na." Wani irin murmushi mai sauti ta yi, domin ta fuskanci kowaye, sannan ta waiwayo zuwa gare ta. Idanunta suka faɗa cikin na Fahad da tunda suka shigo ɗakin ya ƙure ta da wasu matsiyatan idanunsa. Kafin a hankali idanunta suka ci gaba da sauka akan duk mutanen da ke jere daga tsakiyar ɗakin. Momin Fadila, Maman Nafisa, Farida, Fahad, Messi, su su biyar ne cif, inda matan suke cikin shiga ta alfarma, amma banda Fadila wacce ta tsuke cikin wasu ɗamammun riga da wando baƙaƙe. Sai Fahad da ke sanye da gajeren wando da wata riga irin maras hannun nan. Sai Messi da ke cikin wasu haɗaɗɗun suit baƙaƙe, inda ya tsuke a cikinsu. A hankali suka shiga takowa har zuwa inda take zaune akan kujera, irin na zaman meeting ɗin nan. Messi ne ya fara zama kan kujerar da ke facing da ita, kafin Fahad ya zauna kujerar da ke dab da ita. Su ma sauran duk suka zazzauna a saman kujerun. Wani irin cool smile ta sake a cikin zuciyarta tana saka wasu abubuwa masu girman gaske. Tuni wurin ya ɗauki wani irin shiru, bayan kowa ya gama zama inda ya dace, su ma 'yan dabar nan duk kowannensu ya kame daga inda yake, sun sanya su a tsakiyar taron nasu. Wani ma keken mutum ne ya tsaya dab da Messi, hannunsa riƙe da babbar bindiga AK-47. Da sauri Messi ya ɗago kansa tare da cewa, "Gaskiya kaɗan yi baya kaɗan malam da wannan bindigar taka da ka saita ni da ita." Kada ku manta fa Messi akwai shi da shegen tsoro dama. Cikin rashin walwala mutumin ya ja baya, shi kuma Messi ya juyo gare ta, yana matse fuskarsa da take ɗan ɗibar yanayi da ta Jalal kaɗan. Sai kuma ya fara magana cikin dakewa da son aro jarumta ya ɗaura ma kansa. Ya ce, "Ni ne komai nashi, haka zalika ni ne akan komai nashi, duk wani abu da ya mallaka a duniyar nan na san da zamansa, wanda nake da yaƙinin ko uwarsa bata san da zaman wasu abubuwan nashi ba, amma ni na san komai nasa, saboda ni ne babban yaronsa wanda ya ɗau amanar duniya da yardar duniya ya ɗaura min, sai dai kash, ni ne wanda ya dace da wannan matsayi da kuma uban dukiyar da ya tara, wanda shi kansa bai san wasu abubuwan nashi ba. Kin ga kenan ni ne wanda zai fi dacewa da matsayin da Jalal Arif yake a kai yanzu. Ni Hussein Arifullahi Muhammad Mai Nasara, ni ne na fi dacewa da wannan matsayin." Ya faɗi maganar yana miƙewa tsaye tare da fuskantar Laila, wanda zuwa yanzu ta ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya a hakimce daga inda take zaune. Sam babu alamun damuwa a tattare da fuskarta. Kafin kuma cikin izzar da ta samu kanta a ciki, ta dube shi ta ce, "Tabbas na jinjina maka kai da jatimanka, domin kun yi ƙoƙari ƙwarai da har kuka iya shirya sato ni." Kamar maman Nafisa za ta yi magana, sai kuma ta dakata a dalilin alamar da momin Fadila ta mata. Cike da nuna cewar shi ɗin jarumi ne, ya ce, "Da kyau masoyiyar Jalal Arif." Ya faɗi hakan ne yana tafa hannuwansa, sai kuma ya juyo a fusace, ya ce, "Ina da tambaya a gare ki. Ni da Jalal Arif waye fi dacewa da wannan matsayin da yake a kai yanzu?" Wani irin murmushi ta saki tare da ƙara harɗe ƙafafunta, ta ce, "Jalal Arif." Ya faɗi hakan yana dafe center table ɗin da ke kewaye da wurin. "Waye a sama?" "Jalal Arif." Ta faɗi hakan irin ko a jikin nan nata, amma duk da haka bai haƙura ba ya ce mata, "Waye ya fi ƙwaƙwalwa a cikinmu?" "Jalal Arif." "Gaskiya ne, soyayya mahaukaciya ce. Tambaya ta ta ƙarshe, idan har kika ce ni ne, ba zan sa a sheƙe ki ba, amma idan kika ce shi ne, hmm. Ya faɗi maganar yana wani irin mutsutsuke hannuwansa na irin yadda zai sa a yi gutsul-gutsul da ita ɗin nan. "Waye cancantar mallakar wannan matsayin?" Sam babu alamun tsoro tattare da ita, ta ce, "Jalal Arif." Gaba ɗayansu a firgice suka miƙe suna binta da wani irin matsiyacin kallo.
mai cike da tsananin mamakinta. Sai ita kuma ta saki murmushi, ta ce, "Kuna mamaki na ko?" Kasancewarta mutum mai ilimin nazartar halayyar ɗan adam, takan nazarci mutum cikin sauƙi. Ku abin da kuka sani cuta da kuma zalunci haɗi da cin amana, gaba ɗayanku kuɗin bara gurbi ne a cikin mutane. Ke matar mahaifinsa ce, ke kuma ƙanwa kike ga mahaifinsa, sannan mijin ‘yarki, kin ga kenan kin taka muƙami biyu. Ta faɗi maganar tana kallon cikin tsakiyar idanun Momin Fadila, wacce sai ita ce ta yi ƙasa da kanta, saboda tsananin ƙwarjinin da ta mata. Kafin ta ci gaba da faɗin, "Kai kuma ƙani kake a gare shi, wanda ya ɗau yardar duniya ya damƙa maka, amma kuma daga ƙarshe ka shirya cin amanarsa. Ke kuma mata kike a gare shi." Sai kuma ta ja numfashi alamar akwai maganganu da yawa a bakinta kenan. Sai kuma ta kalli Fahad, wanda ta lura da irin mayataccen kallon da yake jifarta da shi. "Kai kuma ƙani kake a gare shi kenan, tunda ɗan yayar mahaifiyarka ne, amma duk me haka nan, me kuke shirin aikata masa?" Ta yi maganar wani irin azababben hawaye mai zafin masifa yana zirarowa daga cikin ƙwayar idanunta. Gaba ɗayansu dariya suke mata, suna nuna ta da hannuwansu. Kafin su tsagaita da dariyar da suke, Momin Fadila ta yi wata iriyar haɗaɗɗiyar dariya, tare da cewa, "Yaro yaro ne, kuma yaro bai san wuta ba sai ya taka. Mu dukkanin maƙiyan wannan matsiyacin yaron ne, kuma mun shirya tsaf domin ganin mun kawar da duk wani abu nasa daga cikin duniyar baki ɗaya, ta hanyar raba shi da rayuwarsa baki ɗaya. Sai kuma aka yi katari muna tsaka da shirye-shiryen yadda za mu dagargaza rayuwar nasa, ya bayyana wa duniya cewar ke ce rayuwar nasa. Wannan dalili ya sa muka dakata da son cika burinmu. Muna son idan ya ga gawarki a matsayin rayuwarsa, shin wanne irin tashin hankali ne zai shiga? Sai gashi kuma abun ya ƙara armashi har da ƙarin onbon da ya baki, wanda ni ya hana ‘yata, kamar ya san ƙudurinmu gare shi, shegen yaro. Kin ga kenan za mu jefi tsuntsu ɗaya da dutse biyu." Haka suka shiga ƙyaƙyata dariyar da tafi kama da ta mahaukata. Kafin Fahad ya tako zuwa gabanta, sai kuma ya dubi mahaifiyarsa ya ce, "Amma kafin nan mom, za a ɗan ban aronta, domin tun ranar da na fara ɗaura idanuna a kanta, na ci alwashin sai na ɗanɗani zumarta. Domin da ganin wannan kaya, kasan zai ba da ruwa yadda ya kamata." Da wani irin sauri Jalal ya rumtse idanunsa, jin kalmar da Fahad ya ce da dukkan alamu za ta ba da ruwa yadda ya kamata. Haka maganar ta rinka masa amsa kuwa a tsakar kansa. Tunda suka fara banzayen maganganunsu, babu wacce ta soke shi kamar wannan kalma ta za ta ba da ruwa yadda ya kamata. Ji yake tamkar ransa ake gasa masa a cikin tsakiyar garwashin wuta, jin kalmar yake tamkar za ta tashi rayuwarsa. A take jikinsa ya shiga wani irin mazari. Lura da yadda jikin ogan nasu ke rawa ne, ya sanya ɗaya daga cikin mutanen saurin dafe saman shoulder na Jalal ɗin, tare da faɗin, "Be a man mana, saura ƙiris fa." Daga can ɓangaren su Laila kuwa ita ma dariyar ta sake. Ganin tana dariyar nan ita ma ya sanya su datse tasu dariyar, suna zuba mata nan mujiya. Ita kuwa sai da ta yi mai isarta, kana ta kalle su baki ɗaya tare da cewa, "Dukkan ku macuta ne maha'inta, don haka babu abin da za ku iya min, saboda ku tamkar ƙanƙara ce, shi kuma na musamman. A zahiri idan ƙanƙara ta faɗa wuta narkewa take, haka idan wuta tana kusa da ƙanƙara mutuwa take yi." Ta faɗi maganar cike da wani irin kafirin murmushi kwance a saman fuskarta. Ɗan rankufowa ta yi kan Momin Fadila tare da faɗin, "I don't care, mama." Ta yi maganar tana nuna musu ɗan yatsarta manuniya, alamar akwai ƙura kenan. Gaba ɗaya wurin babu wanda maganganun Laila bata girgiza duniyarsa ba. Hakan ya sanya a fusace Fadila ta yi kan Laila tana faɗin, "Kin yi ƙarya, kin yi ƙarya, kin yi ƙarya. Wallahi babu inda za ki ƙara zuwa daga nan wurin. Uban waye ya baki wannan ƙwarin gwiwar har haka?" "Ni ne." Suka jiyo muryar da ko a cikin barcinsu ba za su gaza gane ta ba. Hakan ya sanya gaba ɗaya mutanen ɗakin juyowa suna kallon bakin ƙofar. Da wani irin tsoro, ruɗu, kiɗima, tashin hankali suke kallon bakin ƙofar. Ganin Jalal Arif kewaye da national and national security officials ba ƙaramin girgiza duniyar su yayi ba. Hakan ne ya hana kowanne daga cikinsu ko da ƙwaƙƙwaran motsi ne kuwa, domin sun tabbata ƙaryansu kam ya sha ƙarya. Jaye ya tsaya ya lumshe firgitattun idanunsa, wanda suka gama bayyana tsananin ɓacin ran da yake a ciki. Da wani irin saurin bala'i Messi ya hantsilo bayan maman shi, yana afkawa jikinta, ganin yadda waɗannan manyan ƙartan sojojin ke kewaye da Jalal. Sun sanya shi tsakiyarsu, kowannensu kansa yana ƙasa ne, umarni kawai suke jira daga ogansu Jalal, wanda ya kasance babban sojan da ƙungiyar sojoji suke ji da shi, na kasancewarsa shugaban sojojin Naija, amma na ƙarƙashin ƙasa, domin ya ƙi ya yi musu aikin bayyane. Da farko yana matuƙar ƙaunar son ya zam soldier, amma hakan ne ma ya sa har ya fara aiki tare da su.
Ba tare da kowa nashi ya sani ba tun mahaifinsa na da rai. Amma bisa wasu dalilai nashi ya sanya shi ajiye aikin nashi a gefe, ya ci gaba da business nashi kawai. Su kuma hukumar sojoji, ko don ganin irin baiwa da kuma fikirar da yake da ne, ya sanya su suka yi ƙoƙarin ganin ya dawo aiki da su, amma sam ya ƙiya. Hakan ne yasa suka yi duk wani fafutuka, ganin da gaske idan suka yi saken da ya saka suka rasa Jalal Arif a matsayin sojan ƙasarsu, wasu ƙasashen ka iya janye ra'ayinsa a kan ƙasar nashi. Da ƙyar da ya dawo aikin, ba wai aiki ba ne kamar yadda kuke tsammata irin na sauran sojoji ba, a'a, shi aikinsa na daban ne, domin aikin sirri ne, wanda duk wani alfahari nasu yana akan Jalal Arif ne. Yana hakimce, yana a zaune a gida, yake aiki da hukumar sojojin Najeriya har da ma sauran ƙasashen. Sai dai ya ƙi bari sunansa ya fita da kuma hotunan shi, inda yake amfani da AA. A taƙaice dai, Jalal Arif, he is a great soldier, but he is hiding, wanda yake da babban matsayi, wanda shine ginshiƙinsu kuma bayyanannu. Da wata iriyar muryar da tun da suke da shi a duniya ba su taɓa jin yayi ba, ya ce musu, "What are you waiting for? You will not have cut their meat in front of me?" Ya faɗi hakan ne yana sauke rikidaddun idanunsa akan Fahad. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.